APC. Wannan ma kaɗan ne. Allah ya kai mu lokacin zaɓe, ku ga ikon Allah.
Wannan shine asalin abin da ya faru kamar yadda kuke gani, yadda aka fitar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, da ƙyar daga cikin dandazon al'umma da suke kai masa farmaki da ihu da hayaniya. Abin da ya faru tun da farko a taron da jam'iyyar APC ta gudanar na yankin shiyar arewa maso gabashin Najeriya da ya gudana a jihar Gombe a wannan rana ta ranar Lahadi 15 ga watan 6 na shekarar 2025. Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya je wurin tare da manya-manyan mutane da ya sanadiyar zuwansu wannan guri, da kuma gwamnonin jam'iyyar APC da ministoci daban-daban da suka halarci wannan gagarumin taro. Inda a nan ne aka bayar Dr. Abdullahi Umar Ganduje abin magana, ya miƙe kuma ya yi jawabansa na akalla sama da minti 10 kamar yadda rahotanni suka tabbatar, da kuma dukkanin bayanansa da ya gama, ba a ji ya ambaci mataimakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba, wato Kashin Shatima. Kuma cikin jawaban nasa ya nuna goyon baya da amincewa da yarda na tsayawar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu a matsayin ɗan takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2027 mai zuwa babu hamayya, amma ba a ji ya jingina da mataimakinsa Kashin Shatima ba. Lamarin da yake bisa al'ada, duk inda aka ji an ambato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman a fannin 'yan siyasa, akan jingina mataimakinsa, wato Kashin Shatima, domin kuwa kamar lamba ce ɗaya da biyu a Najeriya. Baya ga wannan, mataimakin shugaban jam'iyyar APC ɗin na ƙasa a yankin arewa maso gabas, wato Kwamaret Mustapha Salihu, shi ma ya karɓa abin magana tare da nuna goyon bayansa da amincewarsu na shugaban ƙasa ya kasance ɗan takara a shekarar 2027 mai zuwa. Shi ma ya yi jawabinsa ba tare da an ji ya ambaci mataimakin Tinubu, wato Kashin Shatima ba. Inda a nan ne kuma aka fara samun dambarwa, al'umma suka fara kai farmaki da yin zage-zage da hayaniya a wannan guri da ta kai ga dukkanin su biyun sai da aka yi ƙoƙari tare da yunkurin katange su da fitar da su daga wannan guri. Inda kuma daga ƙarshe mataimakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ƙasa baki ɗaya, wato Bukar Gorari, ya karɓi abin magana tare da yin nasa jawabin da kuma kwantarwa da al'umma hankali a wannan guri. Inda shi kuma cikin jawabinsa aka ji ya ambato goyon bayansa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa Kashin Shettima a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Duka dai domin wankewa waɗanda ransu yayi zafi kuma suka tunzura a wannan guri zuciya. Wannan yana nuna yadda ake ci gaba da gudanar da shirye-shirye na ƙoƙarin tunkarar zaɓen shekarar 2027 a Najeriya. Wato matakin ƙasa kenan a ɓangaren jam'iyya mai mulki a Najeriya, APC. Kafin zuwa wannan dai, a baya daman an sha bayyana zarge-zarge da raɗe-raɗi mabambanta na cewar akwai yiwuwar ajiye mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima a shirin fitowa takarar zaɓen shugabancin ƙasa karo na biyu shekarar 2027 da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu yake shirin yi a jam'iyyar APC. Zarge-zarge da raɗe-raɗin da aka sha musantawa a faɗin Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai.